Assalamu alaikum warahmatullahi. Sunana Nasir Al-Mustapha ɗan Jibiya. Ala hakika mun kira wannan taro na 'yan jarida da kuma manema labarai akan abubuwan da suke faruwa a ƙaramar hukumar Jibiya. Duba da yanayin rayuwa wadda yanzu talakawan ƙaramar hukumar Jibiya suka cikin shi, ko kuma suka faɗa a kan shi, ko kuma wanda jami'an tsaro wanda suke aiki akan hanyar Jibiya suka jefa al'umma cikin shi. Dukkanin wanda ya san Jibiya ya san Jibiya gari ne wanda ya rayu ko kuma ya kafu akan dala ta kasuwanci, amma yanzu abin ya kai mutanen garin Jibiya, talakawansu da masu rufin asirinsu da matansu da mazansu da ma'aikatan gwamnatin su, kowa na cikin hali na ha'ula'i, hali na bala'i, hali na baƙin ciki, hali na tashin hankali. Yanda jami'an tsaro suke matsa ma ɗan gari daga cikin garin Katsina zuwa Jibiya. Gate ɗin da ke akwai tsakanin hukumar custom, immigration, 'yan sanda, 'yan SAS, civil defense, kowane irin 'yan drugs, kowane irin jami'in tsaro na hanyar Jibiya sun kai kes, hatta kes da sojoji suna nan sun zuba a Jibiya. Sama da gate ya yi 40 da wani abu, duba da yanayin da ake ciki. Ba komai suke ba a hanyar nan illa wa ya taho da buhun masara a mota su anshi kuɗi, wa ya taho da buhun fulawa su anshi kuɗi, wa ya taho da motar siminti su anshi kuɗi. Jibiya kuwa za ka kawo buhun masara, amma jami'in custom, jami'in immigration, jami'in ɗan sanda sai ya anshi kuɗi. Wannan bala'i kan da me ya kama a cikin garin Jibiya? Ba Nijar ba, ba Maraɗi ba, ba Tawa ba, Zandar ba. Wani ɗan bala'i ne wannan. A ce Jibiya za ka shigo da buhun masara, buhun shinkafa, sai jami'in hukumar custom, jami'in immigration, jami'in 'yan sanda sun tare ka sun anshi kuɗi. Wannan bala'i da wani ka wani bala'i mutane suka cikin shi. Rashin tsaron da ake fama da shi da mutane shi za su yi koko da cikin tsanani da tashin hankali da tsananin rayuwa da talakawa suka cikin shi a rayuwa nan. Ya ake so jama'a su rayu? Tiyan masara idan kana Mani local government, ta yadda ke akwai kilomitocin da ke akwai daga Katsina zuwa Mani suke akwai Jibiya zuwa Katsina zuwa Jibiya. Amma tiyan masara naira 400 take, ko 400 babu 20, 380 kenan a cikin ƙaramin hukumar Mani. A Jibiya tiyan masara talaka na sayan ta naira 520, naira 500. Wannan bala'i da wani da me kama? A ce yanzu an kai matsayin da Jibiya, ɗan Jibiya talaka idan zai ka tai Katsina sai ya ce da Allah wani idan zaka tai Katsina ka taimaka min ga naira ta 400 ka sau min masara daga Katsina saboda ta yi sauƙi a can wurin, saboda bala'i. Wani irin masifa ce wannan? Abun nan an yi shi a rubuce, mun je an tura hukumomi wanda ya kamata, dukkanin wasu relevant authority an riga an sanar da su. An tura, an je Jibiya People's Forum sun tasa, an je har wurin Sarkin Katsina. Sarkin Katsina ya faɗa wa sakataren gwamnati abin da suke faruwa. Sakataren gwamnati ya kira hukumar custom, sun ce za su diba. Har yanzu ba abin da ya yi gaba, ba abin da ya baya. Komai ƙara je da yau kullum ake ciki. Da mutan Jibiya suna fama da rashin bala'i. Mun yi wata 4 cikin garin Jibiya ba mai mutanen wuta ba. Cikin Najeriya fa, wata 4 ba a wutan NEPA ba. Local government Sokoto kuma a wata 4 ba a mai wutan NEPA ba. Da mitololi za su yi amfani, da mi masu injin ɗin wanda za su yi rayuwa, da mai mutane magidanta za su yi rayuwa, da wannan bala'in da ake cikin rashin tsaro. Ita kanta rashin wutar da ke babu a cikin garin Jibiya, ai yana iya samar da rashin tsaro. Duk mugun mutum duhu yake so, baya son haske. Gari ana wata 4 babu wuta, wa ke da halin sa sola ko ita injin a gidan shi? Injin in ka sau galan ɗan mai galan biyu zaka zo gidan ka tada, saboda babu wuta a garin, gwamnati ba ta samar da wuta ba. Zaka sau galan biyu ko galan ɗaya zaka zo gidan ka tada injin ɗin generator. A ce wai hukumar jami'an custom ko jami'an immigration ko soja sai ya tare ka, motar katako ya tare ka ya anshi kuɗi, sannan ka shiga da wannan fetur ka je gidan ka tada injin a cikin Najeriya. Jami'in soja daji ana can ana kashe mutane, barayi suna can. Jami'in soja yana nan bakin Magama ko bakin Ɗan Arau ko bakin Agangaro ko bakin Kwarare, yana nan ya tare, yana jira wa zai taho da motar katako zai kawo garin Jibiya, ya tare shi a anshi kuɗi. Yana jiran wa zai taho da motar disa cikin Najeriya, disan Najeriya Jibiya za a amfani da ita, ya tare ta anshi kuɗi. Yana jiran wa ya sayo masara daga Ɗan mai tare ta anshi kuɗi. Motar masara idan ka sayo mota guda daga Katsina zuwa Jibiya masara, sai ka kashe sama da naira 100,000 jami'an tsaro kawai. Magani wanda idan ka sayo shi, magani in ka sayo shi da Kano zaka zo a sa a kemis a cikin Jibiya. Jami'an tsaro sai ka kashe musu kuɗi sannan ka shigo da shi, sai ka biya sama da gata 40 kana kashe musu kuɗaɗe. Wannan wani irin bala'i yayi yawa. Shi yasa in ana sayar da paracetamol a naira 10 a Katsina, in ka zo Jibiya za ka shi naira 15 ki, saboda dukkanin abun naira 5 an ƙara ɗora ta ne ma'aikatan da suke kan hanyar Jibiya sun anshe su. Dukkanin bala'ikan da suke cikin jama'a sun sani, amma mutane sun zara ido. Ta yaya ake so mutane su rayuwa? Abu na biyun uku ko kuma na uku wanda yake faruwa a Jibiya shine issue na shigowa da siminti. Siminti dai Jibiya ce, dukkanin wanda zai gina gida ko da rabin gini ko da gidan ka ya faɗi zaka gina. Siminti Jibiya Katsina ana sayar shi 2,600, amma Katsina sai ka sayi shi naira 3,200, saboda dukkanin ma'aikatan hukumar custom, immigration, 'yan sanda, civil defense, sojoji duka an riga a raba masu da kwaɗayi hanya. Motar siminti za ta taho daga Jibiya zuwa Katsina, da Katsina zuwa Jibiya sai ta kashe kusan naira 150,000 a hanya, tana kashe ma'aikata aiki. Wannan bala'i da mu ya kama?
An yi magana dukkanin inda ya kamata, talakawa kullum kuka suke. In kana neman local government din ta tsaya ta wahalhalu, ta kashe kuɗaɗe, aka yi bala'ika, talaka ya to hana kanshi bacci saboda ya ganin cewa gwamnatin APC ta kahu, gwamnatin APC ta yi nasara akan zaɓe bayan Jibiya aiki. Amma a ce bala'i dukkan ya ƙare cikin garin Jibiya, an taɓa haka nan? Ta ina za a zauna lafiya? Ta ina ake so tsaro ya samu gari? Ta ina ake so zaman lafiya ya samu? Babu adalci a ta nan da ake ciki, ba a tausaya mu na ƙasa, ba a tausaya mu wanda baya da shi. Ta ina rayuwa za ta yi daɗi haka? Abin nan ya kai halin da mutane kullum Allah wadai suke, kullum kuka suke yi, kullum kuka suke. Da an yi magana sai a ce ya ga ta yaya za a yi rayuwa haka, ta yaya?